Yawwa. Insha Allah wannan sati bi iznillahu ta'ala, sati wannan mai tawa, lalle za mu magana kan Sarkin Saya Sabuwa. Insha Allah Sarkin Saya Sabuwa za mu yi magana kan ka inda Allah ya yarda. Wato ka gane kai Ibrahim Gwanda, abin da ya kware ka abubuwa ne da yawa suka kware ka Ibrahim Gwanda. Menene suka kware ka? Abubuwan da suka kware ka, ka ɗauki mutane kamar menene? Ka ɗauki mutane kamar dabbobi, ka ɗauki mutane jahilai ba san komai ba. Kake zowa kana ka buɗe wuri ne na kasuwanci, kana kasuwanci da mutane. Ka menene kasuwanci da mutane? Ka kashe mai rai ka tadda matacce, ka kashe mai rai ka tadda matacce. Kai tunanin ka dai, tunanin ka ni kamar irin wancan sauran mutane, tunanin ka kenan ni kamar irin sauran wancan mutane wanda ake zuwa ana mazo masa da irin wannan mugunta mummuna da gaskiya, ka tauye gaskiya ka zo a ba mara gaskiya gaskiya kuma ya sha. Tunanin ka kenan. Bi iznillahu ta'ala. To Ibrahim Gwanda, wannan hira wannan satin insha Allah, inda Allah ya yarda ko, to zan magana kanka. Zan magana kanka lalle za ka fahimce ni kuma za ka yi wannan magana ba irin abubuwan da kake so ne ba. Tun da daman kujera ka dai daman ta kasuwanci, insha Allah zan yi magana kanka ne, kuma magana nan wallahi ba za ka jin daɗin ta ba. In Allah ya gwada mana ni dai. Ka san duk abin da za a yi ana faɗa yarda Allah. Yawwa, duk abin da za ka yarda Allah da ce kake faɗa. To ka gani Ibrahim Gwanda, zan yi magana kanka ne, tunaninka wannan tunanin da kai ka canza tunani. Yanzu babu irin shi. Mutane suna da inci iya yadda ba a tunani, iya yadda ba a tunani. Ƙwarai ko ni mutumin ƙauye nake. Amma ga mutumin ƙauye sai ya faɗa maka abin da baka tunani. Ka san da wannan. Na sani duk abubuwan da kuke mutane, kuna mutane abubuwa ne kwata-kwata irin na mutane su ji tsoron ka. Kai mutum ne kamar kai ma kowa tsoro. Kuma wannan da Ibrahim Gwanda.